بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karatu ya gabata akan abin da ya shafi aƙidun Shi'a, wadda muna sharhin littafin Said Kamalul Haidari mai suna Madkhalun ilal Imama. Wadda a wannan littafi karatu na farko ya gabata da na biyu da na uku da na huɗu, wadda mun yi bayani akan abin da ya shafi menene mahangan makarantar sunna dangane da abin da ya shafi imama ko khilafa, sannan menene mahanga na makarantar Ahlul Baiti alaihi salam akan wannan mas'ala din. Sannan mun ga cewa bayan sanin mahangan, wasu sharuɗa makarantar Ahlul Baiti alaihi salam suka gindaya dangane da abin da ya shafi imama. Sannan yaya wasu ɓangare na musulmi suka fahimci wannan sharuɗa ɗin, suka kalli wannan sharuɗa ɗin da aka gindaya ɗin. Sannan menene hikima na gindaya waɗannan sharuɗa ɗin? Duk mun gansu, waɗanda sharuɗa ne da in mutum ya ɗauki imama ko khilafa a mahangan sunna, sai ya ƙarana, sai ya gwamata, sai ya haɗa ta da sharuɗan da makarantar Ahlul Baiti alaihi salam suka gindaya, zai ga abubuwa ne da ba su dace ba. Saboda mene? Zai ga aikin ya yi ƙanƙanta akan sharuɗan da aka gindaya. Tunda an ce dole ne mutum ya zama ma'asumi, dole ne ya zama yana da ilimi da ba a makaranta ya koyo ba, kawai dan zai zama shugaba na siyasa. Za mu ga cewa wannan sharuɗan sun yi girma. Sai mutum zai fahimci wannan hikima ɗin ne in ya fahimci imama a makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, wacce ita ce take da wannan usulubi ɗin, take ɗauke da wannan haƙiƙa ɗin. Ci gaba ne na imamancin Annabi Ibrahim alaihi salam, wadda Allah ya bashi bayan kasancewansa annabi kuma bayan kasancewansa Khalilullahi. Don haka wannan haƙiƙa ɗin ita ce ta ci gaba daga Annabi Ibrahim har zuwa kan manzo sallallahu alaihi wa alihi, ita ce ta ci gaba tun daga kan manzo har zuwa kan ‘'ya'yansa waɗannan imaman guda 12. To in mutum ya fahimci wannan haƙiƙa ɗin, wannan zahira ɗin, cewa al'amari ne da ke da alaƙa da Allah kai tsaye, kamar yadda mun gani a wasu ruwayoyi, manzon Allah da kansa ya bayyana waɗannan imaman a matsayin su ne amincin mutanen ƙasa. Wadda imamai suka yi sharhi, suka yi bayani akan wannan haƙiƙa ɗin na cewa ta dalilin su ne, da su ne Allah Maɗaukakin sarki yake ba da ruwan sama, da su ne Allah Maɗaukakin sarki yake fitar da tsirrai da sauran abubuwan da suka riga suka gabata. To a yau mun gama da shimfiɗa a baya, wannan duk abun da ya gabata a baya shimfiɗa ne, yau ne zai fara bahthi akan abun da yake so ya tabbatar din. Wadda abun da zai bincike a kansa a yau shine wai shin ma tambaya, shin ita imaman nan tabbacacciya ce tun daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi har zuwa ranar tashin kiyama, ko kuma a'a kawai daga bayan manzon Allah wasu shekaru ne kawai za a yi imama ta ƙare, khilafa ta ƙare? Wannan shine tambayar mu na farko da za mu amsa. Sannan wannan amsan tambayar mu za mu koma ne cikin Alƙur'ani mai girma, za mu koma cikin ruwayoyin manzo sallallahu alaihi wa alihi, sai mu tambaye su, mu tambayi Alƙur'ani cewa wai a fahimtanka ya Alƙur'ani, imama ko khilafa wata aba ce mai yankewa mai ƙarewa, ko kuma wata aba ce da za ta ci gaba har zuwa ranar tashin kiyama? Sai mu ga menene mahangan Alƙur'ani mai girma akan wannan mas'ala ɗin. Sannan sai mu wuce mu ga shin akwai ruwayoyin da suka dace da wannan mahanga na Alƙur'ani ɗin wanda suke ƙara bayyana shi, sai mu duba mu gani. Wannan shine zai kasance karatunmu na yau, inda dama yake cewa al-mihwarul awwal istimrarul imama wa daimumatiha. Bahthin mu na farko shine zai kasance bincike ne akan ci gabantuwan imama da kuma yankewanta. Shin me ci gaba ne ko kuma a daga khalifofi huɗu shikenan ta ƙare? Wannan dole ne mu bincika mu gani, amma za mu fara da Alƙur'ani mai girma. Sai yake shimfiɗa muqaddima yake cewa la ishkala annan nubuwa ka zahira ilahiyya ghaibiyya munqati'atun wa laysat mustamirra. Ba wanda yake da saɓani akan cewa ita annabta wata aba ce wacce take yankewa. Ma'ana akwai inda annabta in ta zo to ta ƙare, daga nan ba wani annabi. Sai ke cewa to a wani lokaci ne wa annaha khutimat bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, ita annabta an riga an rufe ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shine cikamakin annabawa, daga shi ba wani annabi. Wannan ba wanda yake da saɓani a cikin musulmai akan wannan. Sai ke cewa qala ta'ala, Wannan kaman istishhadi ne akan wannan maganan, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai kasance uba ga ɗaya daga cikin ku ba, kawai shi manzo ne na Allah sallallahu alaihi wa alihi, na Allah subhanahu wa ta'ala, shi manzo sallallahu alaihi wa alihi kenan, kuma cikamaki ne na annabawa. Dan haka daga kansa annabta ta ƙare. Wannan shine muhalli na farko. To daga nan kuma sai tambayan mu, sai mu yi tambaya, fa halil imama aidan zahira munqati'a kan nubuwa? Wai shin imama da muke bincike akan ta, ita ma kaman annabta ne za ta ƙare? Akwai wani lokacin da zai zama a doron ƙasa ba imami ko kuma a'a? Wannan sai yake cewa am hiya mustamirra ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alaiha, ko imaman nan wai za ta ci gaba ne har zuwa ƙarshen duniya, har zuwa lokacin da za a naɗa ƙasa dole ne ya zama akwai imami? Wannan tambayoyin muna neman amsa, wannan tambayan muna neman amsanta, amma a ina za mu nemi amsan? A cikin Alƙur'ani mai girma. Wadda sai yake cewa wannan kaman kafin mu shiga mu tabbatar da abun da za mu tabbatar ɗin ayoyi da ruwayoyi, sai ya fara da cewa al-zahir, abun da ya fito fili ya bayyana shine annal ayat war ruwayat alwarida anin nabiyil akram sallallahu alaihi wa alihi. Duk wanda ya koma ya kalli ayoyi, wanda za mu zubo ayoyin, ya kuma kalli ruwayoyi, za mu zubo su suma insha Allah ta'ala, zai ga cewa wadda ruwayoyi da suka zo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi to akid istimrar zahiratul imama, suna bayyana, suna tu'akkid istimrar zahiratul imama, suna bayyana cewa al'amarin imama, al'amarin khilafa, alqur'ani yana bayyana cewa wani abu ne mai ci gaba, ba wani abu ne da ya zama na cewa daga khalifofi huɗu ya ƙare ba. Sai ke cewa wal khilafa wa adamin qita'iha, kuma ba wani abu ne ba aba ce mai yankewa ba, wanda za a wayi gari an wayi gari wata rana ba imami a doron ƙasa. Ayoyi da ruwayoyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba su bayyana wannan ba, ba su ƙarfafa wannan ba. To sai ke cewa wa yumkin, to daga nan ne za mu tafi, sai ke cewa wa yumkin istidlal ala ithbati hadhihi alhaqiqa min khilal alayat alqur'aniyya awwalan. Zai iya yiwa mana mu tabbatar da wannan haƙiƙa din. Wace haƙiƙa? Cewa imama ba aba bace mai yankewa, bal aba ce mai ci gaba tun daga bayan manzo har zuwa ranar tashin kiyama. Za mu kafa hujja kuma akan wannan magana din, akan wannan haƙiƙa din da aya na ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Da farko kenan, wa min tariqir ruwayat thaniyan, sannan sai mu tafi zuwa ga ruwayoyi a marhala ta biyu. Tunda kamar yadda muka sani Qur'ani shine muhalli na farko wadda yana sama da komai, wadda kuma shi cikin khususiyat ɗinsa shine ba saɓani a kansa. To yanzu za mu tabbatar da cewa imama ko khilafa abu ne mai ci gaba ba mai yankewa ba a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan za mu tafi zuwa ga ruwayoyi shi ma mu tabbatar da wannan. Da haka saɓanin waɗanda suke ganin imama ba shekara 30 ne ko kuma daga khalifofi huɗu shikenan ta ƙare. Bari mu gani. Sai ke cewa at-tariqul awwal, hanya ta farko, al-ayatul qur'aniyya. Al-ayatul qur'aniyya, ayoyi na alqur'ani wanda suka tabbatar da cewa imama mai ci gaba ce ba mai yankewa ba. Sai ke cewa al-ayatul ula, aya ta farko daga alqur'ani mai girma. Wannan ayan za ta tabbatar da cewa imama khilafa wani abu ne mai ci gaba ba mai yankewa ba. Ayan mai take cewa qaulihi ta'ala ko qauluhu ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim. Zancen Allah madaukakin sarki da yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, yayin da Allah madaukakin sarki ya ce wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni mai sanya khalifa ne a doron ƙasa. Qalu, sai mala'iku suka amsa da cewa, wannan ayan ina ga kowa ya santa, wadda tana cikin suratul Baqara. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha, shin zaka sanya akan a doron ƙasa wadda zai aukar da fasadi, wa yasfiku dima, sannan ya shekar da jina ne, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, bayan ga mu muna maka tasbihi muna tsarkake ka. Sai Allah madaukakin sarki ya ba su amsa da cewa qala inni a'lamu ma la ta'lamun, lalle ni na san abun da ba ku sani ba. To wani zai iya cewa to menene shahid a wannan aya din? Sai yake cewa bayanin shahid din kenan. Sai yake cewa asharat hadhihi al-aya al-mubaraka, a wannan aya mai tsarki, wannan aya mai girma ta yi nuni zuwa ga abubuwa.
Abu na farko shine awwalan anna hadha al-khalifa ardiyun, wannan khalifan da Allah madaukakin sarki zai sanya shi ne a doron ƙasa. Bi ma'ana yanzu wannan ayan ta iyakance muhallin khilafa ɗin, inda za a sanya khalifa ɗin a doron ƙasa za a sanya. Ayan ta yaya? Inda ta bayyana cewa inni ja'ilun fil ardi, khalifan da zan sanya ɗin nan a doron ƙasa zan sanya shi. Wannan muhalli na farko kenan abunda ayan ta bayyana. Wa huwa mawjudun fi kulli zaman, kuma wannan khalifan zai kasance kowane lokaci yana nan. Wani zai tambaya da ta ina wannan ayan ta yi nuni zuwa ga cewa khalifan kowane lokaci dole a samu khalifa? Bi a hankali. Sai yake cewa waddal ala zalika, abun da ya yi nuni zuwa ga cewa khalifa al'amari ne, khilafa al'amari ne mai ci gaba a wannan ayan da muka karanta, sai yake cewa qauluhu, zancen Allah madaukakin sarki, ja'ilun. Allah madaukakin sarki yayin da ya yi amfani da wannan kalma, wannan lafazi ta ismul fa'il, kalmar ja'il dalili ne, kamar yadda muka sani, ishara yar karama. Alƙur'ani mai girma ba kaman sauran maganganu ba ne, kowa ya san wannan. Bi ma'ana kalmomin da Allah Maɗaukakin sarki yake amfani da su, kalmomi ne da ya yi amfani da su yana nufin ma'anansu. Bi ma'ana za ka iya tambayan me yasa Allah bai yi amfani da fi'ili ba sai ya yi amfani da ismul fa'il? Me yasa bai ce sa'aj'alu fil ardi khalifa ba sai ya ce inni ja'ilun? Saboda akwai wata khususiyya da yake ɗauke da kalmar ja'il. Akwai wata khususiyya da kalmar ja'il take ɗauke da shi a larabci, wanda malaman larabci sun san wannan, wadda za mu yi istishhadi da wannan bayani ɗin. Don haka wannan kalma ɗin ita ta nuna cewa fa wannan al'amarin mai ci gaba ne, ja'il. Ta yaya? Sai yake cewa li'annal jumlatal ismiyya, saboda a larabci kowa ya sani ita jumla ismiyya wa kaunal khabar ala sigati fa'il. Wannan dalili na farko kenan, shine jumla ismiya. Tambaya, menene dalilin da yasa aka ce wannan ayan ta yi nuni zuwa ga cewa khilafa zai ci gaba ba zai yanke ba? Kalma amsa ta farko, kalmar Allah madaukakin sarki yayi amfani da jumla ismiya, inni ja'ilun, jumla ismiya ne. Kuma mun sani cewa cikin khususiyat na jumla ismiya shine tufidu dawam wal istimrar. Wannan shine abun da malamai suke faɗa cikin bambance-bambancen jumla ismiya da jumla fi'iliya, shine jumla fi'iliya tana nuni zuwa ga ci gaban abu, jumla ismiya afwan, tana nuni zuwa ga ci gaban abun. Bi ma'ana in ka ce misali a larabci, in ka ce zaidun qa'imun da qama zaidun, wannan zaidun qa'im jumla ce ismiya, qama zaidun kuma jumla ce fi'iliya. Menene bambanci tsakanin waɗannan biyun? Bambancin shine zaidun qa'imun tufidu dawam wa thubut, tana fa'idantar da tabbatuwan wannan sifan ga Zaid da kuma ci gabantanta akan Zaid. Amma in ka ce qama zaidun, a'a, kana nufin Zaidu ya tashi amma a wani lokaci, a lokacin da ya wuce. Zaidu ya tashi a lokacin da ya wuce, yanzu fa ba ruwanka, baka yi magana akan yanzu ba, ka ba da labari ne akan abin da ya wuce. Ya ƙumu zaidun, Zaidu yana tsaye yanzu ko kuma zai tsaya a nan gaba. Don haka wannan nukuɗa ɗin muhimma ce. To tun da kuwa ya zamana cewa amfani da jumla ismiya yana nuni zuwa ga wannan haƙiƙa ɗin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi ya yi amfani da jumla ismiya, to kaga kenan yana so ya tabbatar mana cewa ne wannan khalifa, wannan khilafa ɗin mai ci gaba ce ba mai yankewa ba ce. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu sai ke cewa wa kaunal khabar ala sigati fa'il, sannan khabar ɗin sai ya zo akan sigan fa'il, ismul fa'il. Wannan kuma sananne ne ga a wurin malamai. Sai yake cewa, sai ya ci gaba da bayani, allati hiya bi manzilatil fi'l, wacce ita kabar, ita wannan ismul fa'il ɗin daidai take, tana mataki, tana mazauni, tana maimakon fi'ili ne. Bi manzilatil fi'l al mudari, tana maimakon fi'ili mudari ne, kamar yadda malaman larabci suka yi bayani. Sai ke cewa tufidu dawama wal istimrar, tana amfanar da dawwaman abun da kuma ci gabantansa.
Bi ma'ana ba wai ya dawwama yanzu ba kawai shikenan, a'a, kuma yana nuni zuwa ga ci gaba. Sai ke cewa wannan in ka fahimci wannan to ƙari akan wannan, mudafan ila annal ja'al, kalman nan ta ja'al fil lugha kama yaqulu ar-raghib fil mufradat. Wannan shahararren malamin lugha ne, ba malamin da yake da ittila'i a ɓangaren lugha wanda bai san Raghib ba. Raghib al-Isfahani ɗaya ne cikin manya-manyan malaman lugha wadda yake da mufradat fil Qur'an, wadda shahararren littafi ne fi gharib al-Qur'an, shahararren littafi ne wadda ba yadda za a yi ka yi bincike akan al'amarin da ya shafi kalmomin Alƙur'ani ka tsallake Raghib. To sai yake cewa kama ya qulu Raghib fil mufradat, wanda Raghib yana bayani akan haka a cikin littafinsa na mufradat fi gharib al-Qur'an, lahu isti'malatun muta'addida. Kalman nan ta ja'al tana da wuraren da ake amfani da ita, tana da amfanoni, ana amfani da ita da sigogi mabambanta. Wa minha, daga ciki, tasyiru shay ala halatin duna hala, shine a gudanar da wani al'amari akan wani a wani yanayi sabanin wani yanayi na daban. Wannan kenan. Sai ke cewa wa hadha ma akkadahu jumlatun min al-mufassirin. Sannan wani zai iya tambaya ya ce, to mun ji a ɓangaren lugha, in mutum ya karanta wannan ayan da mahanga ta lugha zai ga cewa ayan nan tana nuni zuwa ga cewa tunda aka yi amfani da jumla ismiya sannan aka yi amfani da sigan ismul fa'il, wannan yana nuni ne zuwa ga ci gaban wannan al'amari din da kuma dawwamansa. To tambaya shine, malaman masu tafsiri, malamai mufassirai, shin su sun fahimci haka ko ba su fahimta ba? Wadda za mu ga cewa yake cewa waqad akkada, hakika wannan hakika din ba wai kawai malaman lugha ba ne ya zama na cewa sun tabbatar da shi, a'a, ba su kadai ba. Sai ke cewa jumlatun minal mufassirin, wasu da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tabbatar da wannan hakika din. Karrazi, kaman Fakhrur Razi fi tafsir al-Kabir, wannan malamin sunna ne shahararre wanda in kana lissafa tafasir na sunna ba yadda zai yi ba zai taɓa yiwa ka cire tafsirul Kabir ba na al-Imam Fakhrur Razi. Shahararren malami ne, sannan kuma sananne kuma babban malami, ba wanda ke inkarin wannan a duniyan sunna. To shi ma ya fahimci wannan hakika din, sannan ya tabbatar da wannan hakika din. In mutum ya duba cikin tafsirul Kabir juz'insa na biyu shafi na 165 zai ga Fakhrul Razi ya tabbatar da wannan hakika din. Sannan ba wai shi kadai ba fa, a'a, abun ya wuce haka. Wal Alusi, wannan malami shi ma malamin sunna ne, ginshiki kuma hamshaki a cikin malaman sunna, wadda a cikin littafinsa na Ruhul Ma'ani ya tabbatar da wannan hakika din, inda in ka duba Ruhul Ma'ani juz'insa na farko shafi na 220 zaka ga ya tabbatar da wannan hakika din lokacin da yake magana akan shi wannan hakika din, wannan al'amari din. To wannan kenan. Sai ke cewa wa inda ma yuqaran, sannan ba ma fa haka kadai shikenan ya kare ba, a'a, ka zo ka ajiye waɗannan abubuwan gaba ɗaya, ka koma cikin Alƙur'anin kansa mai girma, zaka fahimci wannan hakika din. Ta yaya? Sai yake cewa wa inda ma yuqarinu hadha al-ja'al, yayin da kuma zaka in ka ɗauki kalmar ja'al ɗin nan a cikin Alƙur'ani mai girma ka gwama ta da sauran wuraren da Allah madaukakin sarki ya yi amfani da wannan kalman, zaka ga cewa bima yunadhiruhu min al-mawarid fil Qur'an al-Karim, da wuraren da aka yi amfani da wannan kalman ta ja'al al-Qur'ani mai girma, najidu annahu yufidu ma'ana sunnatin ilahiyya. Zaka ga cewa in ka ɗauki wannan kalma ta ja'al ɗin ka karaɗa Alƙur'ani mai girma, zaka ga cewa an yi amfani da ita kalmar ja'al a wurare da dama, wanda a wannan wuraren Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatar da cewa wannan abun sunna ce tasa. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana amfani da kalmar ja'al domin bayyana wata sunna tasa tabbatacciya. Kenan kafin mu karanta, in ya tabbata haka ne, kenan za mu ga cewa wannan inni ja'ilun da ya ce ya ja'al ɗin nan, ja'il ɗin nan, to za mu ga cewa sunna ce ta Allah. Sunna ta Allah kuma Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Sunnan Allah ba ta canzawa ko kaɗan. Ba za ka taɓa samun canji a sunnan Allah ba. To yanzu in ya tabbata cewa wannan ja'al ɗin Allah madaukakin sarki yana amfani da ita a wuraren da yake bayyana sunnarsa, to kaga kenan zai tabbata mana cewa sanya khalifa sunna ce ta Allah madaukakin sarki, sunnan Allah kuma baya canzawa, kenan kowane lokaci akwai khalifa. Sai dai in kai ne baka san shi ba, sai ka nemi ka san shi. Sai ke cewa thaniyan, Mun yi tsallake. Sai ke cewa sunna ce ta Allah madaukakin sarki, inda Allah madaukakin sarki yake cewa ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan, ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan. Allah madaukakin sarki yake cewa ya sanya muku daga abun da ya halitta ya zama na cewa kun samu kuna inuwa, suna yi muku inuwa kenan a lokacin zafi. Kamar yadda muka sani, ɗabi'a ne na mutum, ɗabi'a ne na mutum ko a ina yake. Lokacin da zafi yayi zafi, rana ta yi rana ko zafi yayi zafi, zaka ga mutum yana neman mafaka. Wannan mafakan da mutum zai fake a ƙarƙashin bishiya ne, ƙarƙashin dutse ne, ƙarƙashin gine-gine ne. Wannan duk wasu haƙa'iƙ ne da Allah Maɗaukakin sarki daga ciki suna daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya samar mana. To don haka sunna ce wannan ta Allah Maɗaukakin sarki, sunna ce ta Allah Maɗaukakin sarki da ya kasance yana sanya muku wuraren da za ku ɓuya ku fake a yayin zafi misali, ko ku fake saboda zafi ko saboda rana. Wannan ala tuli tarih, tun daga farko har yanzu haka al'amarin yake. Wannan kenan. To sai kuma muhalli na biyu, wa ja'ala al-qamara fihinna Nura. Allah madaukakin sarki ya amfani da wannan kalmar ja'al din domin ya bayyana wata sunna ɗinsa, shine ya sanya wata a sammai ta kasance, wannan saman duniya kenan kamar yadda malamai suka bayyana, saman duniya ta kasance tana haske, wadda ita ne take haska mu muke amfani da ita. To wannan sunna ce ta Allah madaukakin sarki. Shin akwai wata rana da Allah madaukakin sarki ya canza wannan sunna din? Ba wata rana da Allah madaukakin sarki ya zama na cewa ya canza wata daga mai ba da haske ta koma tana ba da duhu. Babu. Don haka wannan Allah ya amfani da kalmar ja'al domin ya bayyana wata sunna ce cikin sunnoninsa. To haka nan inni ja'ilun fil ardi khalifa, Allah madaukakin sarki ya amfani da wannan kalmar ce ta ja'al domin ya bayyana mana wata sunna cikin sunnoninsa wadda ba canji akan wannan sunna din. Wannan muhalli na farko kenan. Sannan sai yake cewa thaniyan, al'amari na biyu, in muka lura da wannan ayan za mu fahimci wani haƙiƙa. Wace haƙiƙa za mu fahimta? Cewa inna hadhihi al-khilafa, wannan khilafan fa da Allah madaukakin sarki yake magana a kansa, wannan zai kawo shi ne kuwa saboda kar ma wani yayi tawahumi, yayi tunanin cewa wannan ayan da za mu kawo daidai take da wancan ayan da muka kawo. Kar mutum yayi wannan tunani din, ba zai yiwu ba. Sai ke cewa in mutum ya duba wannan ayan zai ga ma'anan inna hadha al-khalifa, cewa wannan khalifa din laysa huwa mutlaq al-insan, ba wai kowane mutum ba ne zai zama yake zama khalifan Allah a doron ƙasa da wancan ma'anan da ya wuce din. Ba kowane mutum ba ne zai zama khalifan Allah a doron ƙasa da wancan ma'anan da ya wuce din. Sai ke cewa fa yakunu min qabil qawlihi ta'ala, sai zama kaman zancen Allah madaukakin sarki ne, huwa alladhi ja'alakum khala'ifa fil ard. Allah madaukakin sarki shine ya sanya ku, wadda malamai suke bayani akan wannan hakika din, wasunku suke zuwa su maye gurbin wasunku. Allah madaukakin sarki ya halicci al'ummu kamar yadda muka sani, al'umman annabi Nuhu, al'umman Annabi Ibrahim, al'umman Annabi Musa, al'umman annabi Isa. Waɗannan duk al'ummu ne da suke wasu su zo, wasu su shuɗe, wasu su zo, wasu su shuɗe, wasu su maye gurbin wasu. To a matsayin waɗanda suke maye gurbi ne waɗannan waɗanda suke zama khalifofi na wasu mutane. Tunda menene khilafa dama shine wani abu ne zai zo, sannan sai a muhalli kenan, in wannan abun ya gushe sai wani abu ya maye gurbinsa. To wannan za a iya ce masa khalifan wancan ne wanda ya gabata. Kamar yadda a muhallinmu waɗannan khalifofi ɗin duk khalifofi ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi, imamai duk khalifofi ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi. To don haka dole mu bambance wannan hakika ɗin. Wannan khilafa ɗin ta sha bamban da wancan, inda yake cewa ba irin wannan ba ne wadda ya sanya ku a matsayin waɗanda kuke maye gurbin wasunku, kuke zama khalifofi wa wasunku a wannan duniya ɗin. Wannan ya zo, wannan ya shuɗe. Sai ke cewa innamal maqsud bihi insanun bi khususihi. A wancan ayan da ta gabata, khalifa ana nufin wani mutum ne keɓancacce, ba wai kowane mutum ba. Sai ke cewa wa bidhalika wa dhalika bi qarinatil aya allahiqa. Wannan ko wani zai iya cewa to me yasa, me dalili akan cewa a wancan ayan ba kowane mutum ake nufi khalifan Allah a doron ƙasa ba?
Bi ma'ana inda Allah madaukakin sarki yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, ba wai yana nufin zai sanya ɗan adam ne a doron ƙasa, zai sanya halitta a doron ƙasa shine ma'anan khalifa ba. A'a, ba zai taɓa yiwuwa ya zama haka ba. Me yasa? Sai yake cewa saboda ayan da ta biyo baya. Aya da ta biyo baya mai take cewa? Asbatat anna hadhal mawjudul ardi, anna hadhal mawjudul ardi, wannan wanda Allah madaukakin sarki ya ce zai samar da shi a ƙasa ɗin nan, innama istahaqqal khilafa. Ayan da ta zo a bayan wannan ayan ta bayyana cewa wannan fa wadda za a sanya a matsayin khalifan ya cancanci khilafa ce al'ilahiyya ta Allah madaukakin sarki, ba wai haka kawai ba, sai da dalili ƙwaya ɗaya da sauran dalilan da ba a ambace su ba, amma Allah madaukakin sarki ya ambaci ɗaya a nan, sai ke cewa li'annahu ullima al-asma kullaha mubasharatan min Allah ta'ala. Saboda wannan wanda zai zama khalifa din a doron ƙasa, Annabi Adam alaihi salam, an sanya shi ne ya zama khalifan Allah a doron ƙasa, ba a sanya waninsa ba, saboda shi ne wanda ya koya daga Allah kai tsaye. Ma'ana Allah madaukakin sarki kai tsaye ya sanar da Annabi Adam alaihi salam, ya karantar da Annabi Adam alaihi salam, ya ilimantar da Annabi Adam alaihi salam kai tsaye. Kai tsaye shi ya ilimantar da shi ba tare da wasiɗa ba. To samu ga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya zama yanzu shi Allah ne malaminsa kai tsaye. Za mu ga akwai bambanci tsakanin ko Allah ya koyar da mutum kai tsaye da kuma Allah ya turo mala'ika ya koyar da mutum. Wannan hanyoyin wahayi suna da dama kamar yadda malamai suka ambata. To shi wannan fa wadda za a sanya a khalifa a matsayin khalifa din shine wadda Allah ya ilmantar da shi kai tsaye. Sannan sai ke cewa inda Allah madaukakin sarki yake bayyana cewa wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Allah madaukakin sarki ya sanar da Annabi Adam waɗannan sunayen, in mun gina shi akan cewa Annabi Adam din ne, waɗannan sunayen gaba ɗaya Allah madaukakin sarki ya sanar da shi. Wannan kenan. Suke cewa thumma, sannan wannan fa wanda zai zama khalifa din, sara wasitatan bainahu, tsakanin Allah madaukakin sarki, wa baina mala'ikatihi, tsakanin Allah da mala'ikunsa. Bayan Allah ya koyar da shi, sannan Allah ya sanya shi ya zama shi kuma ya zama shi ne zai koyar da mala'ikun Allah. Inda Allah madaukakin sarki yake cewa ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Allah madaukakin sarki ya umurce shi ya sanar da su shi kuma. To tunda ko a nan ya zama shi daga Allah kai tsaye ya ɗauka. To wannan ya nuna maka cewa ba wai kowa ba ne za a sanya a matsayin khalifa din. A'a, khalifa a wannan muhallin wanda ya zama na cewa ya cancanci zama khalifa ta hanyar ilimantar wanda Allah madaukakin sarki ya yi masa, ta hanyar sanya shi ya zama wasiɗa tsakanin Allah da mala'iku. Allah bai koyar da mala'iku kai tsaye ba waɗannan sunayen da ya koyar da Adam. A'a, ya sanya an Adam alaihi salam ya zama wasiɗa, ya zama shi ne zai koyar da mala'iku, shi kuma Allah ya koyar da shi. To za mu ga wannan ne ake Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa zai sanya shi a matsayin khalifa. Ba kowane mutum iri na irinka da sauransu ba. A'a, kamar yadda wancan ayan take faɗa. Wancan ayan tana magana ne akan kowane mutum. Wannan khala'if ne wanda suke maye gurbin wasu, amma kuma shi yasa a ƙarshe yake cewa faman kafara fa alaihi kufru, wanda ya kafirce kafircinsa na gare shi. Amma a nan fa wannan tana magana ne akan wani keɓancaccen mutum, keɓancacciyar haƙiƙa wacce ita ce za ta zama khalifa ta Allah Maɗaukakin sarki, wadda aka sanar da ita daga Allah, Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye sanar da ita, sannan ya sanya ta ta sanar da mala'iku ita kuma wannan haƙiƙa ɗin. Sai ke cewa wa minal wadih, wannan a fili yake, annahu la yumkin an yuradu bihi kullu insanin. Ba zai, wannan a fili yake, ba zai taɓa yiwa ya zama abun da ake nufi a wannan ayan shine kowane mutum ba. Bi ma'ana kowane mutum ya zama shine shi ma khalifan Allah ne a doron ƙasa, ba zai yiwu ba, saboda wannan ayan abun da ta bayyana. Sai ke cewa saboda mene? Hatta ula'ika alladhina abbara anhumul qur'anul karim bi qawlihi, sai ya zama kenan in mun ce kowane mutum ne, har da waɗannan su ma khalifofin Allah ne, wanda Allah madaukakin sarki yake gaya musu ula'ika kal an'ami bal hum adall, kai waɗannan kaman dabbobi ne, kai sun mafi dabbobi, gara ma dabbobi da su.
Ba zai iya zama abun da ake nufi a wanda Allah yake nufi da zama khalifansa a doron ƙasa hada irin waɗannan kowane mutum ba. A'a, wani mutum ne keɓancacce wanda yake da wasu sifofi keɓantattu, wanda yake da wata haƙiƙa ɗauke da ita wacce ita ce wannan khilafa ɗin ta Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ci gaba da cewa idan to kenan daga nan fa hadhihi al-aya, wannan aya ɗin tadullu ala darura, tana nuni zuwa ga dole ne, tabbas ne, babu makawa, istimrarul khilafa ilahiyya, dole ne shugabancin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa mutanen nan akan khalifa. Sannan wannan haƙiƙa ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa mutane na khilafa, sannan wannan wakili hujja na Allah Maɗaukakin sarki a doron ƙasa wadda shine khalifa, dole ne, wannan ayan tana bayyana mana dole ne ya ci gaba. Ba zai yi ya yanke ba, ba zai yi ya tsaya ba, ya zama an wayi gari wata rana ba khalifan Allah a doron ƙasa, ba zai yi ba. To sai yake cewa fa hadhihi al-aya tadullu ala darurati istimrar al-khilafa al-ilahiyya. Wannan ayan ta bayyana mana cewa dole ne khilafa ta Allah ta ci gaba a doron ƙasa, ba zai yi ta yanke ba. Amma man huwa dhalika al-khalifa? Tambaya, wane ne wannan khalifan na Allah din? To sai ke cewa fi kulli zamanin, kowane zamani, falahu bahthun akhar sana'aridu lahu lahiqan, wadda shi a gaba za mu yi bincike a kansa. Yanzu dai almuhim shine wannan ayan da muka karanta ta tabbatar mana, aya ta farko kenan, ta tabbatar mana cewa wannan haƙiƙa ɗin ta khilafa wata al'amari ce tabbacacciya, ba zai taɓa yiwuwa ta yanke ba, ba zai taɓa yiwuwa a wayi gari wata rana a doron ƙasa ba hujjan Allah ba. Wani zai iya cewa to ai akwai hujjan Allah a doron ƙasa. Ka ce masa mene, sai ya ce ma alƙur'ani mai girma. Sun ce maka masha Allah, alƙur'ani mai girma hujja ne na Allah Maɗaukakin sarki. Amma kuma alƙur'ani sunansa hujja samit, hujja ne da baya magana. Dole akwai buƙatan wanda zai bayyana mai alƙur'ani yake so ya ce, mai alƙur'ani yake nufi. Saboda yanzu an bar alƙur'ani, in ka duba tafsiran malaman tafsiri zaka ga wannan yayi nan, wannan yayi can. To wanne ne gaskiya, wanne ne ɗaya daidai? Don haka wannan shi alƙur'ani hujja ce wacce take samita. Dole akwai buƙatan hujja natiqa, hujja mai magana wacce za ta bayyana haƙiƙanin abun da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, abun da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Wannan ita ce aya ta farko. Sannan ba wai ayoyin sun ƙare ba, a'a, akwai wasu ayoyi mabambanta waɗanda za su zo a nan gaba, wadda su ma suna tabbatar da wannan haƙiƙa ɗin, kamar ayan da zai zo na inni ja'iluka lin-nasi imama, ita ma za mu zo mu bincike akan ta, da sauran ayoyi wanda za su zo za mu bincike a kansu. Su ma in mun yi tunani mai zurfi, mun binciki haƙiƙanin wannan aya ɗin, za mu ga suna nuni zuwa ga cewa ita fa khilafa ba wai khalifofi huɗu ne kawai shikenan ya ƙare ba, a'a, dole ne ta ci gaba har zuwa ranar tashin kiyama, kamar yadda wannan aya ta riga ta bayyana mana, kamar yadda muka gani a fili kamar hasken rana. Ɓangaren lugha, wannan wani abu ne sananne, malaman lugha sun yi ittifaki akan wannan. Malaman tafsiri, wasu daga cikin malaman tafsiri sun tabbatar da wannan hakika din, wanda wannan zai nuna maka wanda ya kauce ya yi haka ne kawai, ya nemi inda zai samu ya fake. Sannan cikin khususiyat na jumla ismiya mun gani, cikin khususiyat na ismul fa'il mun gani. Don haka tunda waɗannan abubuwan suna nuni ne zuwa ga ci gaban abu da dawwamansa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da wannan kalmar, to kaga wannan wani abu ne a fili yana nufin abun da wannan kalmar take nufi ne. Shi yasa ma za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi yaren Larabci saboda mene? Khususiyat ɗinsa. Don haka wannan hakika ɗin ta riga ta tabbata a ayan farko, sannan ayoyin da za su zo za su biyo baya su ma za su ƙara tabbatar mana da wannan hakika ɗin. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, sannan ya biya mana dukkan buƙatunmu, ya kuma tabbatar da mu akan wannan tafarki ta bin hanya madaidaiciya. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.